My Little Sister, kashi na 7. Suna shiga ya mayar da ƙofar rufe tare da kika na jiyo cikin sauri rungume tana sauke ajiyar zuciya. Murmushi tana shafo wandon shi tace, "Ya na wannan bebin wai shine penis ɗinka ko?" A razane je yana duban ta yace, "Wa ya gaya miki?" Dan murmushi ta ce, "Ba kuwa, kawai juyawa na ɗauki bebin Anta Rafi'a shine fa ta ce min penis ɗin shi ke ciwo, kaciya za a mishi." Ta cire mishi wando tana nuna wa mamansu. To shine na ga irin shi ɗaya da baby na, kuma ai inda yake baby na anan naka yake. Amma baby na ta fi kyau kuma ina son ta sosai. Wani irin numfashi za ta yi sauƙi yayi, To yanzu da kika san penis ne kuma ke kika san shi? Eh ya za ko ba za ka bani penis ɗinka ba? No, zan baki mana. Badawa kuma na nawa? Kuma sis abin da har shan shi kin yi, ai dole na baki naki nema, insha Allah ba wanda zai hana ki abinki. Ina gama faɗar hakan ya ɗaga ta sai akan bed. Ita kuma murmushi kawai take jikin cikin jin daɗi tace, "Ya na yau ma ka sha mama na ko?" Cikin dariya ya ce, "Ni jinjirinki ne?" "Eh mana, ka zo ka sha." Ta faɗa tana ɗaga rigarta, ‘'yan madaidaita nonuwanta suka bayyana. Wani da numfashi a za ta yi sauƙi tare da kai hannu yana shafa su a hankali. Yana sauƙi ajiyar zuciya, take hajiyarsa ta kumbura saboda sha'awa. Wani irin ƙara ya saki, wani abin da yake ji idan kai. Wani abun ne kake ji idan na taɓa nan? Ta faɗa tana nuna mishi nipples ɗinta. Kina so na ƙara taɓawa ne ko na daina? Ina so ka sha ma. Ok, ta faɗa tare da ya kai bakin shi kan nipple ɗin nata. Yana lasa yadda ba za ta ji zafi ba. Banki ƙirjin ta tana faɗar, "Ya Zad, wallahi yana min daɗi," tana ƙara turo shi. Shi ko sai famar murza mata yake. Wani irin abu Huzza ke ji yana zuba a ƙasanta kamar fitsari. Cikin tsoro ta ce, "Wayyo ya Zad, na yi fitsari yana fitowa da yawa." A ruɗe ɗago ya ce, "Muga?" Tare da kwantar da ita ya buɗe ƙafafunta tare da cire mata fan ɗin da ya jiƙe sharkaf da ni'imarta. Domin wasu irin ruwa ne ke fita kamar ruwan famfo masu tsantsi ko yauƙi, masu yin tsantsi da yauƙi. Wani irin yawo za ta haɗe da ƙarfi yana ƙara ware idon shi akan ƙofar kyakkyawan gabanta. Ga wurin a kulle kuf kamar ba ƙofar, sai wata ‘yar yaloluwar suma da ta kwanta lif akan fatar. Cikin sauri ya ɗaura hannun shi a wurin yana taɓo ruwan yayi wani irin gurnani. Ya faɗa a gigice domin duk ya ruɗe ganin wannan wurin. Ita kuwa Huzza kallon shi ta ce, "Menene ya Zad?" Babu komai, ya faɗa yana miƙewa da sauri daga kallon ƙasan nata, domin idan ya ci gaba da kallon shi to fa komai zai iya faruwa. Ita ko tana ganin ya miƙe zaune, ta taso tana ƙoƙarin fiddo abun nata. Abun santa wato gabansa. Aiko cikin sauri ya taya ta aka fito da ita, ga ta cika sai batsewa take. Riƙo ta Huzza ta yi tare da ƙura mata ido, tana kallon ji take kamar ta cinye ta don su, sai da ta sauke numfashi kamun ta fidda harshenta tana lasarsa. Wani irin maganganu yake kawai daga bakinsa wanda shi kansa bai san ma me yake faɗa ba. Ita ko cikin so da ƙaunar take mishi ta shiga tsotsarsa tana jijjiga ta sosai da hannunta yadda ya koyar da ita, sai ta tara yawu sosai a bakinta duk da abar ta yawa a bakinta kuma ta yi mata girma, hakan take ta tsotsarta. Aiko ta yi nasarar zautar da yayin natan domin kakkarwa jikinsa ya ɗauka. Cikin fitar hayyaci yake wasu maganganu. Yana faɗin, "Ina son ki Huzza, ina son ki ƙanwata. Wallahi ko da zan mutu ba zan bar ki ba, ba zan taɓa barin wani ya mallake ki ba." Ɗagowa Huzza ta yi ta ce, "Menene yaya, ko kana jin zafi ne?" Ta tambaya ganin yadda ya haukace. Cikin sauri ya ce, "Don't stop Huzza, ki ci gaba. Kar ki bari." Nan ya ci gaba da wasu irin maganganu. Aiko cikin sauri Huzza ta ci gaba da abin da take yi ɗin, tunda ta ga ai yana so. Huzza ta saki baki tana kallon shi, sai da ya gama kawa duka ya zube akan bed ɗin yana janyo ta jikinsa ya ce, "Me yasa kike kallon haka, my little sis?" Murmushi ta yi tana ce, "Ina jin daɗi ne idan na ga kana wannan abun kana faɗar kana jin daɗi." "Da gaske kana jin daɗi?" "Eh mana, kana burge ni yayana, ina son ka sosai." Wata irin runguma ya mata yana saka ta a jikinsa ya ce, "Ni ma ina son ki Huzza fiye da yadda kike so na. Na gode sosai da kulawarki a gare ni. Thank you so much my life, thank you." Ya faɗa yana ƙara matse ta. Sun jima haka kafin ya ɗaga ta cike nufi bedroom da ita. Da kanshi ya musu wanka kana ya fito ya shirya, ita ma ya ce ta je ta shirya su tafi. Ko da ya fito falo ita ma ta shirya ta fito suka tafi shopping ɗin sosai za ta sakar wa Huzza kuɗi na ban mamaki. Duk da kasancewar ba yau ya fara kashe mata kuɗi ba, amma na yau ɗin ya bambanta da na kowane lokaci. Ba.
Bayan sun gama shopping ɗin, ya kai ta wurare mabambanta na shaƙatawa, kana suka dawo gida na ajiye ta aka sauke mata kayanta. Sai ga Sultan ya ce kawai ya loda su a motar, ba sai an shiga da su gida ba tunda tafiya za su yi. Bayan an gama mayar da kayan motar, Sultan ne ya ja motar shi zuwa hospital ɗinsa domin yin sealing ɗin komai tunda tafiya zai. Ita kuwa Huzza tana shiga gidan ta ga Mom zaune a bedroom ɗinta tana haɗa mata kayanta. Cikin mamaki ta ce, "Mom, yau ke ce a bedroom ɗina?" Ta faɗa cikin tsokana domin ba wani abu ba ne a wurinta, iyayensu su ne abokan wasarsu kuma hakan bai zai sa su raina su ba. Hararta Mom ta ce, "In za ki kare wanka ki yi ki fito ku tafi, Sultan ya ce Zamfara zai fara shiri yanzu sai ya wuce da ke." Aiko cikin zumuɗi na son zuwa gun Anti Maryam ta ce, "Ba zan ƙare ba Mom, kawai mu je." Hakan da ta yi ba ƙaramin daɗi wa Mom ba domin ta tabbatar da tana son tafiyar. Aiko cikin ƙanƙanin lokaci Mom ta gama shirya mata komai suka ɗauki hanyar Sokoto ita da Sultan. Ko da za ta dawo bai ganta ba kuma bai tambaya ba, sai da lokacin tafiyar sai bai ga Sultan ba kuma bai ganta ba. Ya tambayi Mom, ta ce mishi ai sun tafi Sokoto tun ɗazun ita da Sultan. Wannan zancen san bai mishi daɗi ba, kawai dai yi shiru ne, amma ya so su salama kafin ya tafi. Ba yadda ya iya, hakan ya Mufa da ya Dr. Nasir da su Abi suka raka shi airport. Ƙarfe 5 na yamma jirgin su ya tashi zuwa US. A Sokoto kuwa ba ƙaramin daɗi Anti Maryam ta ji ba na zuwan Huzza. Cikin farin ciki ta tare ta suka shiga murnar kwanan Sultan ɗaya a Sokoto ya komawar shi. Tun daga wannan lokacin Anti Maryam ke ba Huzza kyakkyawar kulawa ta musamman. An canza mata school a nan Sokoto kuma duk abin da take so shi Anti Maryam ke mata. Ta yi kyau sosai, ta ƙara ƙiba da fari. Abu ɗaya ne matsalar Huzza kullum ya Azad ɗinta, domin ko bacci ta sai ta yi mafarkin shi. Wani abu yana tada Anti Maryam hankali domin duk abin da kenan ta sani saboda Abi ya yi mata bayani sosai. Kuma ya Mufad ma ya gaya mata. Babban tashin hankalinta shine Daddy da Abi sun yi mata gargaɗi na musamman akan kar ta kuskura ta kira mata Azad. Ko me za ta yi, domin suna so su nesanta da juna ne. To kuma abin da ba su sani ba, kullum aka kwana aka tashi son junansu ƙara yake yi. Yadda Huzza ke fama da mafarkin Azad, shi ma hakan take a wurinsa. Kowannensu damuwarsa kenan. Babu wanda yake ci kewar junansu. Bayan shekara 5. A wannan shekarun abubuwa da yawa sun faru domin har ila yau Hadiza na Sokoto kuma ta girma sosai. Ta zama cikakkiyar budurwa domin yanzu shekaran ta 17 a duniya, Azad kuma 32. Huzza ta zama cikakkiyar budurwa ta gaban kwatance domin kuwa na ƙera maƙerin budurcinta ya ƙere ta yadda ba a tunani. Ko da kasancewar ta kyakkyawa, amma yanzu kyawunta ya zarta misali. Ta cika iya cikawa. Duba ɗaya lafiyayyen miji zai mata hankalinsa ya tashi. Saboda manyan kayan da Allah ya albarkace ta da su, Allah ya ware mata ƙirji da kuma bayanta mai ɗaukar hankali. Idan ta juya baya kuwa sai kai suman wucin gadi saboda ɗaukar hankali. Mazaunanta ya tsaru da kyakkyawan fuskanta kuwa ta ƙara kyau da haiba. Babban abin da zai ɗauki hankalin kakarta shine idan ta buɗe bakinta ta yi magana cikin daddaɗar muryarta wanda yake kama da sarewa. Gaskiya ba ƙarya da duk inda ake son cikakkiyar mace to ta wuce nan. Sai dai fa har izuwa wannan lokacin da maza suka yi ca a kanta, ba kowa a cikin ranta da zuciyarta sai yayanta. Ta yi kewar sosai, ta yi kewar abin da suke yi lokacin da bai tafi ba. Wannan lokacin ta kai ta kawo inda tana mafarkin shi har sex yake da ita ganin suna domin yanzu ta yi hankali ta san komai kuma ra'ayinta bai canja akan wannan abun ba. Babban abin da take buƙata yanzu shine yayanta ya dawo ta ga yaya koma kuma ta tanadi abubuwa da yawa domin faranta mishi. Fatanta yanzu kawai Allah ya dawo mata da shi lafiya. A can gudu Azad ma hakan abun yake domin ya canja sosai, girma ya ƙara girma, ya zama cikakken handsome guy na gaban kwatance domin 'yan mata sai hari suke kawo mishi, amma zuciyarsa ɗaya ce kuma tana gun little sister ɗinsa. A yanzu ba shi da burin da ya wuce ya dawo ya ga ya ta koma, ya za ta tarbe shi, shin za ta ba shi farin ciki kamar da take mishi a baya ko kuwa iyayen nasu sun yi nasarar raba su. Zaune Anty Maryam take a falo tana yi wa ‘yarta kitso. Huzza ce ta shigo bayan riƙe da plate a hannunta ta yanko kayan fruit a ciki, tafiya take yi mai ɗauke da kasaita irin na manyan mata mai ɗaukar hankali. Zama tai tana faɗar, "Sannu anty." Yawa autar mom, an fito? Eh dama anty zan gaya miki ne, gobe zan koma Kano. Na yi wa waya da ya Muhammad ya zai zo ya maida ni gida. What? Me kike son cewa ne Huzza? Zai sun san da zaki koma ki gobe ne? A'a, kawai zan koma. Ki duba fa anty. Tun zuwa na garin nan sau ɗaya na je kuma shi ma ko sati ɗaya ban yi ba. Abi ya maida ni yanzu kuma gaskiya ina so na ga mom ɗita. Kuma ina so na ga Ammi da anty Yuzarsiya da su yaya Yusuf. Kai gaskiya ina so na ga dangi na duka. Kallon ta kawai anty Maryam ke jin bata ambaci Azad ba. Ko dai ta manta da shi ne? Ta tambayi kanta domin tun farkon zuwanta da ta tada hankali akan tana so ta gan shi yanzu ya dawo. Mom ta ce wata 2 zai yi to Tun sanda Daddy ya mata tas akan idan ta sake zancen zai hana shi dawowa, sai dai ya ta zama a can. To wannan dalilin yasa har ila yau bata ƙara zancen shi ba. Shi yasa take tunanin ko ta manta shi ne. Cikin dabara ce, "Iko Allah Huzza, iya su kawai kike missing, ban ji kin ce ya Sultan ba da ƙawarki Rafi'a." Murmushi ta ƙara saki kana ta ce, "Ita ma na yi kewarta mana, dukkan sa da my sweet bro. Duk na yi kewar su." Cikin murna Anty Maryam ta ce, "To shikenan, ba dama, ki bari ne magana da Abi ko da Daddy, idan sun ce ki koma shikenan sai mu je dukkan mu." Domin Anty Maryam ta san Charles ta take kira da sweet bro, shi yasa ta ƙara tabbatar da cewar ta manta da Hazan. Kina ruwa Anty Maryam na kusa da kada, ko kuma in ce kusa da Hamisu Breaker. Tashi ta shiga bathroom ɗinta ta rufe ƙofar tana kiran Abi. Bayan sun gaisa take shaida mishi yadda suka yi da Huzza. Dan jim Abi yayi kana ya ce, "Ta nemi Azad?" "A'a Daddy, wallahi duk tsawon shekarun da ta yi har ila yau bata sake tambayar sa ba. Ko waya ma bata zancen sa." Murmushi Abi yayi na faɗa, "Masha Allah, abu yayi daidai sosai. Yanzu ba dama ki shirya, gobe insha Allah Mufa zai zo ya ɗauke ku. Shi ma Azad ɗin jibi Thursday zai dawo. Kuma kin ga Saturday ne auren shi da Yusufsiya." "Eh haka ne Abi, insha Allah to za mu zo ɗin." "To shikenan, Allah ya kawo ku lafiya, amin ya Allah," ta faɗa tare da yanke wayar. Murmushi Abi suka taɓa shi da Daddy, tafa shi da Daddy, domin zaune suke a office ɗin Daddy suna tattauna zancen auren nasu da Hazard ɗin. Cikin jin daɗi Abi ya ce, "Wallahi wannan shawarar ta yi da muka yi, kaga shi ma yana dawowa za a ɗaura auren shi, ko da shi bai manta ita ɗin ba, yana mata a ɗaki dole ne ya manta. Kaga mun yi maganin komai cikin sauƙi." "Haka ne gaskiya, Allah ya ƙara rufa mana asiri," cewar Daddy. "Amin dai," kana suka ci gaba da firarsu. Washe gari misalin ƙarfe 7 na safe mijin Anty Maryam ya kira ya Muhaffat ya ce yayi zaman sa zai kawo su insha Allah. "To shikenan, ba damuwa, Allah ya kawo ku lafiya," ya faɗa yana yanke wayar. Gabaki ɗaya wannan halin sun sakankance akan cewa Huzza da Hazard sun manta da juna, domin shi ma tun lokacin da ya tafi bai yi wa kowa zancen ta ba, har su Mufat kuwa. Hakan yasa suka ƙara sakankancewa. Da yamma suka sauka garin Kano, gidan Daddy a nan suka sauka. Dukkansu an yi murna sosai, an yi farin cikin ganin su, musamman Huzza daga baki ɗaya ta canja. Mumin da sai yaba kyawun ta take ita da Anti Asabe. Ya Sultan da ya ganta kuwa har kusan faɗuwa ya yi wurin kallonta. Cikin sauri ya ɗauke idanunsa tare da nufar bedroom ɗin nasa. Tun ba a gano shi ba. Amma sai dai yana ƙara domin ita ɗin ta gan shi kuma ta san kallon soyayya kuma ta san yanayinta. Hakan ya sa gabanta muguwar faɗuwa. Yuzarsiya kuwa da suka haɗu rungume juna suka yi suna murnar ganin juna. Ba wanda ya nuna wa ɗan uwansa wani abun sai dai ɗan abun da ba a rasa ba. A taƙaice dai a wani wannan ranar sun yi shi cikin farin ciki da walwala, ga mom ga autarta. Sai da bayan magariba kana ta ja mota da kanta suka nufi gidan Ammi. A can suka kwana har da Huzza, sai da safe kana ta dawo gidan mom. A duk wannan wunin da ta har ta kwana bata yi wa kowa zancen Azad ba, kuma har gidansu Rafi'a ta je, ita ma ta zama cikakkiyar budurwa kamar ta. Sun yi firar yaushe gamo saboda sun yi kewar junansu sosai. Bayan ta dawo ma hakan ta samu su ya Muhammad da Yusuf da Sultan a falo Daddy har Daddyn hakan ta zauna cikin su ana ta fira. Cikin jin daɗi da farin ciki sam ba ta tuna ta san da akwai wani ya Azad. Ba sai dai tana ƙasa tana dabo domin ji take kamar ta kama da wuta saboda rashin ganinsa. Ƙarfe 11 na dare, Mom ta shiga kicin domin shirya lunch ɗin tarbar Dr. Azad. Shigowa ta yi cikin shigar ƙananun kaya sun kama sosai kuma hula ce kawai a kanta. Baki Mom ta saki tana kallon ta kam ta ce, "Huza, wannan shigar zaki? Kuma kin san maza na shigowa gidan nan? Wallahi maza je ki canza kayan nan ko ki saka hijab." Dira kafafunta ta fara a ƙasa kamar dai yadda ta saba tana ƙarama, ga dukkan alamu shagwabar da ai sai abin da ya yi gaba. Cikin shagwabar ta ce, "Mom, a cikin gida ne fa, kuma ni Allah bana da wasu kaya, duk irin waɗannan ne." "Au, lallai aiko sai ki je an jima ki siyi suturar kirki. Domin nan kan ma ba za ki zauna da wannan kayan ga ki ga kayan ba, ga ki Allah ya yi miki ni'imar jiki. Maza ki je ki saka hijab sa'an nan ki fito." Komawa ta ta ɗauko ba don taso ba, ta dawo domin Huzza ta tsani manyan kaya. A can ma haka Anty Maryam take fama da ita amma ba ta bari. Tana shiga kicin ta ce, "Mom, me za ki dafa ne?" "Lunch ne za a yi." "Okay, je ki huta, yau dai autar ki ta shiga kicin ɗin." Murmushi mom ta ce, "Tun Allah dai ya nuna min kin shiga, ke ce yanzu za ki wani girki Huzza? Na fa san halin kayana kuma na san hali baya canjawa. Ai kuwa dai nawa ya canja min. Allah na iya girki kuma ki tambayi Anty Maryam ki ji." "Shikenan na ji, ki gaya min, ai wadda ke da girkin shine zai gyara miki zama idan kika masa kwaɓa." Tana gama faɗar hakan ta fita. Shiru ta yi tana tunanin to waye wanda zai gyara mata zama. A iya sanin ta mutum ɗaya ne mom ke cewa zai gyara mata zama. Shine ya zat ɗinta. To ko dai shine zai dawo? Ta yi wa kanta tambayar ba mai bata amsar ta. Cikin yadda da abin da zuciyarta ta raya mata ta shiga da lafiyayyen amincin abinci mai rai da lafiya da daddaɗa da ɗan lemu na inibi da kwakwa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama shirya komai kana ta wuce bedroom ɗinta domin ta yi wanka ta shirya.
Ko da mom ta fito ta samu abinci komai a jira kan dining, ba ƙaramin mamaki take yi ba. Kalan ta Asabe ta da alamar tambaya. Murmushi Asabe ta ce, "Allah ko ita ce ta yi mom." Kamin mom ta ce wani abun sai ga Daddy ya shigo, waya maƙale a kunnen shi na faɗar sun haɗu a airport ɗin. Daga ni da Abi ne yake wayar. Ƙarasawa yayi wurin mom yana faɗar ba bara mu ɗauko shi, saura minti 30 jirgin su ya sauka. To shi kina da lafiya, ta faɗa cikin farin ciki. Sultan ma fitowa ya cikin shirinsa domin Yusuf na waje yana jiransa tare da su tafi. Suna kaiwa bakin ƙofar fita falon sai ga Uzu ta fito ita ma cikin shirinta ta ci uban kyau. Cikin maroon ɗin abaya mai shegen kyau, daga cikin abayar ta sa ƙananun kaya, ƙaramar rigar da wando baƙi, gwiwarta tana ɗora abayar a kai ta ɗaure bayanta domin mai abun ɗaurewa ce a baya. Amma a gaba lafiya ƙalau, baka sanin an ɗaure ta sai mutum ya juya. Hakan ya sa wannan aban hips ɗinta ya ƙara bayyana kamar an ɗaura mata su. Ta zo ta rolling da mayafinta sai ta yi fito sak Balarabiya. Gaskiya ba ƙarya, Hausa kyakkyawa ce ta gaban kwatance, wadda sai an tona za a samu irinta. Gabaki ɗaya da kallo suka bi ta har da Yusuf da ya shigo yanzu domin ya gaji da jiran Sultan wanda bai san lokacin ya ce wata farakallah bi ahsanil khaliqin, ƙanwata kin haɗu wallahi, wannan matuƙar kyau ɗin haka sai ina. Wata magwarara Sultan ya zabga masa wadda shi bai ma gan shi ba, hankali duka na kan ƙanwar tasu. Murmushi ta ce, "Gidan Ammi ya Yusuf, ko za ka kai ni ne?" "Eh, amma sai mun fara zuwa airport tukunna." "Shikenan, ba damu, mu je." Kalamam ce ta ce, "Mom, zan je gidan Ammi." "To shikenan, a da lafiya," ta faɗa tana koma bedroom ɗinta. Zan dakata na kar ku manta ku yi subscribing kuma da liking, sannan kuma a taimaka a je a mana subscribing ɗin sabon YouTube channel ɗinmu mai suna Ash Novels TV. Mun gode.